Scholarship da aka samu ta hanyar da ba buɗaɗɗiyar gasa ba, ba ta ba da irin ƙwarewa ga waɗanda suka samu wannan scholarship da su ma za su iya ɗora wasu akan hanya. Scholarship wanda ake samun ta ta hanyar buɗaɗɗiyar gasa ko kuma ta hanyar gogayya, sai mutane waɗanda aka yi gogayya da su wajen samun scholarship suke iya ɗaura mutum akan hanyar samun irin waɗannan scholarship ɗin masu matuƙar wahalan samu saboda gasan da yake cikin su. Waɗanda suka samu scholarship ɗinsu ta hanyar buɗaɗɗiyar gasa, wanda aka buga, aka jaraba, aka san na ƙwarai, aka yi rubutu na ƙasida ko essay domin bayyana irin muradu da suke da shi, aka je matakin tsefe takardu, aka je matakin interview, wani lokacin ma har aka je interview karo na biyu, sannan aka zo aka zaɓe su. Su ne mutane waɗanda suka ga hanya kuma za su iya bada labarin hanya domin waɗanda suke so su bi wannan hanyar su iya samun scholarship. Ku tuna da cewa idan scholarship kuke nema wanda kawai sanayya ne yake bayarwa, wanda ba a samun ta ta buɗaɗɗiyar gasa, to wataƙila ma kwata-kwata ba kwa buƙatar ire-iren waɗannan mutanen, domin sai ku bari kawai sanayyar naku ta muku amfani. Me amfanin tuntuɓar mutanen da ba amfanin da za su muku?